والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 13 ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1443 bayan hijira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya. Idan ba manta ba, mun yi darasi na ɗaya a wannan sura ta 37, Suratu Safati. Mun kuma tsaya aya ta 26 daidai. Za mu tashi aya ta 27 a wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai, ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Na'am.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalu. Sashin su ya fuskanci sashi yana tambayar juna. In ba manta ba ne mana bayani akan yan wuta, inda Allah ya gaya mana ushurul ladina zalamu wa azwajuhum, wato ka tattaro ko a tattara waɗanda suka yi zalunci. Mun yi bayani akan me ake nufi da zalunci ko kuma wanne zalunci ne, wato da ire-iren su kowanne masu laifi kulab kulab haka Allah madaukakin sarki zai sa a tattaro su zuwa wutar jahannama. To shine yake ga wa ma kanu ya'buduna min dunillah, da su da ababen da suke bautawa koma bayan Allah madaukakin sarki. To shine Allah ya ci gaba da gaya mana cewa bayan an kora su wuta suna cikin tafiya, tunda ya ce fahaduhum ila siratil jahim, a nuna musu hanyar wutar jahannama inda za su je su tafi. Suna cikin tafiya sai a tsaya interrogation kuma, waqifuhum innahum mas'ulun, a tsaye da zuwa fara musu tambayoyi, tambayar kwakwa. To shine Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, sai sashin su ya juyo yana tambayar sashi. Qalu, sai su ce innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Sai mabiya su gaya wa waɗanda aka bi, su ce da su ku ba ku kasance kuna zuwan mana ta'tunana anil yamin, kuna zuwan mana da fuska, wato kura da fatar akuya, kuna zuwan mana da cewa alkhairi kuka zo mana da shi, shine al-yamin. Domin Balarabe yana da wani abun, ya ce ya zo ta ɓangaren dama yana nufin ya zo da alkhairi, idan ya ce ya zo ta hagu yana nufin ya zo ta ɓangaren da yake ba na alkhairi ba. To shine wannan fassarar, wato abin da kura da fatar akuya suke musu, suna zuwa kamar so suke su cece su daga wato yanayin da suke ciki. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu shine tatuna na alil yamini, ai kuna zuwan mana ta hanyar ƙarfi, ikon da kuke da shi na cewa kun fi ƙarfin mu, wato taka kuke zuwan mana. Fassara ta uku kuma shine tatuna na alil yamini, kuna zuwan mana da wato rantsuwa, kuna rantsuwa da Allah cewa abin da kuka zo da shi shine daidai. Shine fassarar da malamai suka yi, kamar yadda Ibn Juzai ya kawo a cikin At-Tashil li Ulum Tanzil da sauran malaman tafsiri wasu. To sai yake cewa to qalu, sai suka ce ballam takunu mu'mini. Su jagororin waɗanda suka wannan mabiya ne suka faɗa, yanzu waɗanda aka bu sai su yara dama ba mu'minai ba ne ku ba mutanen kirki ba ne, shi yasa ba ku ba Allah ba. Za su bai musu da martani haka. Sai suka ce da su wa ma kana lillahi alaikum min sultan, ba mu da wani iko akan ku, ba abin da za mu iya muku, bal kuntum qauman dagin, ku dama mutane ne masu wuce gona da iri. To dama zamantakewar da aka yi ta ba ta Allah ba haka take karewa. Da ƙarshe mutum zai zo yana wannan yana zargin wannan, wannan ma yana zargin wannan. Shine bal kuntum qauman dagin. Bari wannan magana, ku dama mutane ne waɗanda suke gona wuce gona da iri.
Kaga irin waɗannan maganganun, in za ku iya tunawa, a surori da dama Allah madaukakin sarki ya ba mu misalin cewa za a yi wannan irin wannan magana ta tsakanin mabiya da waɗanda aka yi. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cikin suratul Ahzab cewa yawma taqallabu wujuhum yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'anan kathira. Kaga wannan duk Allah ya gaya mana tsakanin mabiya da waɗanda aka bi cewa in sun zo a ranar sai sun yi tsine ne duwa. Haka nan suratul Ghafir, fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. Kaga a nan wannan sura shi ma Allah cewa waɗanda suke raunana za su gaya waɗanda suka bi sai da su inna kunna lakum tab'an, mu dai a duniya ko muke bi, bal antum mugnuna anna nasiban minan nar, kin za ku tseratar da mu, ku wadatar da mu dangane da wani rabo da Allah ya yankan mana na azaba a cikin wuta? To sai su ce da su qala allazina istakbaru, sai waɗanda su suke masu girman kan waɗanda ake bi sai su ce inna kullum fiha, mu ma fa hakan take, yadda ake azabtar da ku mu ma azabar ake mana. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, ku ba kuma san Allah ya hukunci tsakanin bayi ba, da mu da ku duk gaba ɗaya Allah kona mu zai. Wannan suratul Gafir kenan. Sannan haka Allah ya kuma gaya mana wato a cikin suratul Saba'i, walau tara idh zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن سددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. Sai Allah ya ce wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malu. Wannan shi ma kaga ba yayyeniyar magana da za su kenan. Allah ya ce ina ma za ka ga lokacin da azzalimai suna tsaye a gaban Ubangijinsu suna mayar da magana, mabiya da waɗanda aka bi suna wato bayaniyar magana cewa ya ƙulun lazina stud'ifu lil ladina istakbaru, mabiya suna cewa waɗanda suka bi laula antum lakunna mu'minin, ba dan ku ba da tunin mu'mine ne mu, ba dan ba. To sai waɗanda aka yi biyayya su ce da waɗanda suka yi musu biyayya anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, mu muka hana ku bin shiriya bayan shiriya ta zo muku karara, bal kuntum mujrimin, dama mutanen banza ne, kar ku zarge mu, ku mutanen banza ne, ba wani abin da domin ba mu ja ku ba, ba mu janyo hannunku ta ƙarfin tsiya ba. Wa qala allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru bal makru al-layli wan nahar, su mabiya sun tsaya makirci kuka riƙa yi mana dare da rana, ista'muruna an nakfura billahi, kun manta lokacin da kuka riƙa umartar mu da cewa mu riƙa mu kauce wa Allah, mu butulce masa, wa naj'ala lahu andadan, mu sanya masa kishiyoyi. Sai Allah ya ce wa asarrun nadamata lamma ra'ul azab, sai suka ɓoye nadama lokacin da suka ga azaba ta kowane ɓangare, suka ɓoye azaba qarara. Wa ja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru, Allah ya ce sai muka sanya ukumi muka daddaure wuyan waɗanda suka kafirta. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai ma yujzauna, ba abin da za a saka musu da mabiyan da waɗanda aka yi wa biyayya in ba abin da suka kasance suna aikatawa ba. To shine Allah ya ce innakum ta'tuna na anil yamin din ke, kun kasance kuna zuwan mana wato ta ɓangaren dama. Sai Allah ya ce ni fa haqqa alaina qawlu rabbina. Na
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Allah madaukakin sarki ya ce fa haqqa alaina qawlu rabbina, sai suka ci gaba da magana da cewa to maganar Ubangijinmu ta tabbata akan mu. Qawlu rabbina yana nufin azaba, Cewa azabar Ubangijinmu ta tabbata akan mu, da kansu suke faɗa wannan kalma. Kamar yadda Allah mun faɗi wannan cewa a wasu wurare da kalimatu rabbika da kuma qawlu rabbina da alqawlu in suka zo a Qur'ani suna nufin azaba. Kamar yadda ya gaya mana wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. A ba ɗaya ba, a ɗaya ta cikin surati Yasin ɗin da muka biya cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikr illa min wa qur'anun mubin liyundira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala al-kafirin. Shine wato mahallu shahid, liyundira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala al-kafirin. To kaga alqawlu shi ma a nan yana nufin azaba. Allah madaukakin sarki ya ce fa haqqa alaina qawlu rabbina, sai zancen Ubangijinmu, azabar Ubangijinmu ta tabbata akan mu, inna la dha'iqun, da bakin suka ce lallai mu masu ɗanɗanar azaban nan sai mun ɗanɗane ta. Fa agwaynakum, jagororin suka ce mu muka halakar da ku, inna kunna gawin, mu ma halakakkun ne da. Fa innahum fil azabi mushtarikun, Allah ya ce suna cikin azaba a haɗe da mabiya da waɗanda, fa innahum yawma idin fil azabi, a wannan ranar suna cikin azaba mushtarikun, wato a haɗe ga mabiya ga waɗanda aka bi. Allah ya ce inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, haka muke yi ga waɗanda suke ƙemimi suka ƙibin Allah, mujrimai kenan. Sai Allah ya ce
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Allah madaukakin sarki ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah, su wa'annan kafiran idan aka ce da su ce la ilaha illallah yastakbiruna, sai su girman kai. Girman kai kuma batarul haqi wa gamtun nas. To shine malai yake cewa yastakbiruna ay yaqu, wato yaquluha, idan aka ce da su su faɗa kama yaqulu hal mu'minun, kamar yadda mu'mini suke faɗa sai su ki. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yana cewa annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, an umarce ni da in yaki mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Fa man qala la ilaha illallah faqad wato usima minni maluhu wa nafsuhu illa bi haqqihi. Duk wanda ya faɗi wannan kalmar da haƙoƙinta kuwa, to da dukiyarsa da ransa gaba ɗaya sun kuɓuta da gare ni. To shine yake cewa illa bi haqqi, sai dai da haƙƙin ta, wa hisabuhu ala Allah. Abun nufi haqqul islam da ake faɗa kaga shine an-nafsu bin nafs, wanda ya kashe za a kashe shi a wannan guraren kamar yadda hadisin ya fitar da wasu wurare daban. To sai ce wa hisabuhu ala Allah, hisabun sai yana gurin Allah madaukakin sarki, in ma yayi wani abu da ya koyi na kafirci a zuciyarsa shi da Allah. To shine innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina. Ka riƙa ji suna cewa yanzu shin ma bar ababan bautar mu, shine kamar yadda Allah ya faɗa a wata surar daban, aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu a mai da alloli gaba ɗaya su abun mamaki ne, allolin nan da suke jikin Ka'aba guda 360 gaba ɗaya a ajiye su a ɗau Allah ɗaya. Sai suke cewa abun mamaki wai a ce duka allolin nan gaba ɗayan su ma ajiye su mu ɗau ɗaya. To shine Allah ya ce wa yaquluna, zaka ji suna cewa a inna la tariku alihatina, shin ma bar allolin mu li sha'irin, saboda wani mawaki majnunin mai taɓinka. Annabi suke gaya wannan kalmar cewa wai annabi alaihi salatu wasalam shine sha'irin majnun, cewa mawaki ne mai taɓinka. Ai na hannu natruku ibadata alihatina wa alihati abaina an qawli hadha sha'iril majnun. Yanzu ma bar bautar allolinmu da kuma wato agaji da muke nema a gurinsu saboda maganar wani mawaki mai taɓinka, suna nufin annabi alaihi salatu wasalam. To shine Allah ya faɗi kalma yana mai ƙaryata su, qala Allah ta'ala takziban lahum wa raddan alaihi. Sai Allah ya kawo aya gaba dan ya ƙaryata su ko ya musu raddi. Sai ya ce bal bari wannan magana da kuke cewa annabi alaihi salatu wasalam sha'irin majnunin ba haka ba ne. Ja'a bil haqqi, annabi ya zo da gaskiya ne kawai. Wa saddaqa al mursalin, sannan ya gaskata duk manzannin da suka zo kafin sa.
Idan kuna takama cewa ku Yahudawa ne, to ya gaskata Annabi Musa. Idan kuna takama ku Kiristoci ne, ya gaskata Annabi Isa. Saboda haka wa saddaqal mursalina, ya gaskata manzanni gaba ɗaya, ai saddaqahum fi ma akhbaruhu anhu min as-sifatil hamida. Ya gaskata su cikin abin da aka bashi labari na daga sifofin su kyawawa ababen yabo. Saboda haka bai baya karyata manzo ko ɗaya. Sannan yana kan turbas wanda suka zo da ita, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin suratul Fussilat, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qabli. Ba abin da ake gaya ma, duk abin da suka gaya ma yanzu sun gaya wa manzannin da suke kafin ka. Bakar magana dai su zage su su kaza, to zagin da suke ma to sun gaya annaba tun da kan annabi Adam alaihi salatu wasalam, annabi Nuhu, duk sun gaya musu wannan kalmomin. Sai Allah ya ce
إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce innakum ladha'iqul azabil alim, lalle sai kun dandana azaba wadda take mai radadi. Wa ma tujzauna, ba abin da za a saka muku da shi saboda wannan shegantakar da kuke yi, illa ma kuntum ta'malun, face abin da kuka kasance kuna aiwatarwa shi kadai za a saka muku da shi. Tunda abin da aku ya zama wato irin wannan, shi sa Allah ya faɗa cikin suratul wato Asri, kamar yadda Imam Shafi yake cewa da Allah madaukakin sarki bai saukar da kowace sura ba gaba ɗaya a cikin sura 114, sai wannan sura ta suratul Asri ya ce lakafatu, da ta isha al'umma kawai. Domin idan ka ɗauke ta ka riƙa bibiyar ta daki daki, wa'azi ne tsantsa kuma da rayuwar mutane duka a ciki. Cewa wal asri, Allah yana rantsuwa da zamani, kuma Allah shine zamani. Wasu ne suke kawo wasu ce wal asri, Allah yana rantsuwa da lokacin la'asar. Kaga ko a Madina mutum ya je wato yayi wani abu zai rantsi, in za a yi rantsuwa ai bayan la'asar ake zuwa mumbarin Annabi alaihi salatu wasalam a ce rantsuwa a nan da a nuna mai girman abu, saboda Allah ya rantse da lokacin la'asar. To shine wasu malamai suka ce al'asr ana nufin lokacin la'asar. Innal insana, shi sa kaga ai da ita da sallar asuba ne mutum baya a jami'i sai a ce yana da alamun munafikai ko cewa ya zama munafiki, saboda suna da wata miza ta musamman. Innal insana, haƙiƙa kowane mutum lafi khusrin, yayi asara. Wannan iyanan da an tsaya iyanan kowa asararre ne. Amma sai Allah ya istithna'i ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani suka yi mai kuma wa amilu salihati, sannan suka yi ayyuka na ƙwarai. Sai ya ce wa tawasau bil haqqi, suka riƙa wasiya a junansu da gaskiya, wa tawasau bis sabr, sannan kuma suka riƙa yin wasiya da haƙuri. To kaga wannan innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Abin da nake so in kawo shine wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ba abin da za a saka muku sai abin da kuka aiwatar. Kaga shi ma ayat tace wal asr innal insana lafi khusr, sai ya ce illa alladhina amanu wa amilus salihat, sai wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Sannan kuma haka ya ce wal qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ko laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, sai ya ce mi illa alladhina amanu. Haka nan ma Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sannan kuma cewa wa in minkum illa wariduha, ba wanda yake daga cikin ku face sai ya tsallake wutar jahannama. Kowa kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan alkawari ne zartacce da Allah ya zartar. Sai ya ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. To shine Allah madaukakin sarki kuma ya kuma cewa kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowanne rai abin da ta tsorurta shi za a wato yana tare da shi, ya zama kamar wato jingina a tare da shi. Illa ashabul yamin, amma banda wanda suke ashabul yamin, waɗanda suke yan ɓangaren dama masu ayyuka na ƙwarai kenan. To sai Allah ya ce aya gaba.
إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون.
To sai Allah ya ce kaga duk wannan abin da ya kawo, sai ya ce amma illa ibadallahi al-mukhlasin, banda bayin Allah masu ikhlasi, waɗanda Allah ya tace su ya ware su, duk wayancan walhalin da aka faɗa da azabar da za a yi, to banda su. To shine Allah madaukakin sarki ya ce al-mukhlasina, kaga wanda ya tace, sannan akwai al-mukhlisina masu ikhlasi.
Wanda zai abu dan Allah. Shi kuma yin abu dan Allah shine mutum yayi abin da baya neman yabo, kuma sannan zargi baya hana shi. Shi sa malamai suka mai da Ibnu Rajab yake faɗan karanta hadisin, a nan zaka gane matsalar abin da ya shafi dan Allah ko rashin yi dan Allah abu ne na zuciya. Domin cewa yi wanda yake yin abu dan a gani yayi riya, ba ikhlasi a cikin. Sannan wanda ya ƙi dan kar a gani shi ma riya ce. Kawai abin da ake buƙata shine ya zamto ka yi baka buƙatar yabo ko suka. Kawai inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an. Ai kaga wani sai ya zo shi dan ya gaya ma cewa wai dan ya nuna wa mutane shi mai ikhlasi ne, zai ce karatun nan ba za a sa lasifika ba, a kashi. Shi dan ne zai dora ka ba ta nan, innakum ta'tuna na anil yamini kenan, ta nan gurin zai biyo ma, ta nan zai biyo, tunda kai kana so ka nuna mutane kana da ikhlasi, to bari ya biyo ma ta wannan gurin. Domin zai gaya ma cewa idan ka ɓoye, wato za a riƙa cewa ai wani mai ikhlasi ne, to ya cuce ka. Kai dai kawai duk abin da za ka yi, yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka ya zanto don Allah kai shi ne kawai. Domin shi zai duba zuciyarka, wani ba zai ganka ka ya ce wannan ba don Allah yake yi ba. Kawai yau da gobe za ta nuna. Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana wa mutane, domin abin da ake idan Allah ma Allah yana sa ya ɗore. Wannan alama ce, ita za ka auna kawai ka kalla, amma ba za ka yi mutum hukunci ba. An fahimta da kyau ko? To shine abin da ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai bayinsa waɗanda ya zaɓa Allah ya sa a cikin su. Al-mukhlisina kuma masu yin abu dan Allah, suna nufatarsa kawai, shi kuma ya sani. Ai kaga wani da ya zo ƙarshen suratu Maryam, innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ƙarƙashin wannan gurin wani daga cikin malaman tafsiri ya kawo labarin wani bawan Allah da shi da ya zo yake cewa wallahi zan ta yin ibada da kowa sai ya faɗa, saboda tsababbin Allah na kowa sai ya riƙa labari na a garin nan. Ya je ɓoye kansa a cikin sauma, cikin bukka, shekara 7 baya fitowa. Da ya tashi fitowa, duk inda ya wuce ta gurin sai a ce kun gan shi ko mutumin nan ne mai kafurar riya, wai shi ya fi kowa ibada. Sai Allah ya ƙi yadda cewa a yabe shi. Sai ya dawo ya yi wa kansa faɗa, ya ce ya Ubangiji na tuba, zan yi abuna dan kai, ba na buƙatar yabon kowa. Wallahi bayan ya ɗau lokaci da ya kuma fitowa kuma sai a riƙa bawan Allah, wannan bawan Allah ne da yake ibadarsa, shi ba ma ya so a gani, kuma Allah ya bayyana mana muna gani. To domin wanda yake sa a yabe kan ai Allah ne, to sai ya cire. Dawa shi yake sa a so mutum, ai haka annabi ya faɗa cewa idan Allah ya so ka sai ya ce wa mala'iku, ya ce wa Jibril ina son wani ka so shi, sannan sai ya sa soyayyarka a cikin mutane. Ba kai kake siya ba, kai dai kawai ka nufaci Allah, domin shine muqallibul qulub, mai jujjuya zukata. In ya ga dama sai ya sa zuciyar wani ta soka. Mutanen kirki yake nufi, sai kaga suna ƙaunarka, ba kai zaka siya wa kanka ba, haka ba ne. To shine abin da Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai bayinsa wanda ya tace. Ulaik, wa'annan bayin kuwa lahum rizqun ma'lum, suna da wani arziki sananne. Sai Allah ya ce kamar ka tambaya wani irin arziki, sai ya ce fawake, za a ba su kayan marmari kala kala, abubuwa ne kala kala, wahum mukramuna, sannan za a riƙa karrama su. Allah zai sa a karrama su. Kaga abin da Bahaushe yake cewa yau an yi taro an karrama wani, to a aljannan ma sai an karrama su. Wane mutum, wane mutum. Sai ya ce fi jannatin na'im. Na
في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
wane mutum. Allah madaukakin sarki ya ce fi jannatin na'im, wato za a karrama su a cikin aljanna wadda take mabociyar ni'ima. Sai ya ce ala sururin, suna kan gadajensu, mutaqabilina, suna fuskantar juna, ba zancen wane riƙa gano ƙeyar wani, a'a ana zance kowa yana kallon kowa, shine ala sururin mutaqabilin, suna kallon juna. Sai ya ce yudafu alaihim, sannan za a riƙa kewaya su bi ka'asin, da kayan abin sha. Domin alka'as a larabci shine kofin da Yake ɗauke da wani abu a ciki, shine alkas. Shi larabci saboda yana da faɗi, za ku ga kofunan kowanne da sunansa. Ya dufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in. Kaga can gurin ya fito ma da sunayen kofuna. Shi sa wanda ya haddace Qur'ani ya kamata a ce yana da jarin kalmomi na larabci, domin kaga alkub da Bahaushe yake cewa kofi, kof, ai daga alkub ne. Saboda haka kof ɗin nan shine kofin da yake empty. Kaga sai Allah ya ce akwai kofuna, akwab jam'in sa kenan, akwai kofuna da yawa, irin wanda yake disposable ɗin nan da ɗauki kaya, ga su nan da yawa iya ganin ka. Shine wa abari ka al-ibrik kuma shine irin jog ɗin nan wanda ake zuba abu wanda za a tuntsuro, wanda za a zuba juice a ciki a tuntsuro shi a sha, shine al-ibrik, shine wa abarika wa ka'sin. Kaji ko sai ya ce da kuma kofi wanda yake da wani abu a ciki, min ma'in, daga wato abin da za a riƙa sha. Sai Allah ya ce bayan wannan na cikin abin da yake wato kofin da yake ɗauke da wani abu a ciki, kar ka ɗauka an ka gama sha ya kare. Sai aka ce ga kuma idaniyarsa nan tana bulbulowa. Idan ya kare ba shi kenan laifin daɗi karewa ba, a'a za a ci gaba da sha. Shine wa ka'asin min ma'inin, daga idanun ruwa kuma na wannan abin da kake so ka sha, ga idanunsa ne yana ta bulbulowa ba zai kare ba. To shine abin da Allah ya ce yudafu alaihim bi ka'sin min ma'in, za a riƙa kewaya su. Dama kaga cewa ya dufu alaihim wildanun mukhalladun, yara ƙanana za a halitta a sa su riƙa kewaye ɗan aljanna, domin shi yaro yana ɗauke kewa. Za ga mutum yana da ya haihu ko kuma ya girma yana buƙatar ya ga yara a jikinsa. Wani lokacin za ga wanda dattijo ya daina haihuwa amma 'yan jikoki sai a kawo su gidan, saboda yana so kawai ya riƙa jin motsin suna kaiwa su komo. To 'yan aljanna ma sai an halitta musu ƙananan yara wanda za su riƙa kaiwa su komo, ba masu timbuɗi ba ne, ba masu fitsari ba, ba kashi kwata-kwata babu. Yara ne kuma ba masu damu ba, wanda da sai ka yi rukuyi ka ji shi a wuyanka. A'a sam, wa'annan ɗauke kewa za su. To Allah maɗaukakin sarki ya ce bi kasin min ma'in, sai ya ce bai za a faritas wannan abun shan ladzatin, abin da za su sha mai daɗin gaske, gashi fari kal lisharibi ga wanda suke mashaya na cikin aljanna wanda za su sha wannan abu. Sai Allah ya ce la fiha qawlu, wannan abin da za su sha, kaga yanzu magana giya ake. Sai Allah ya ce la fiha qawlu, wannan giyar da za a sha ba ta sa wato maganganun banza. La yusaddauna anha wa la yunzifun, ba za a yi maganganun banza ba kuma ba rashin lafiya. Kaga giyar duniya aka sha wani sai kansa ya riƙa ciwo, sannan ga maganganu kala-kala da zai riƙa faɗa na shirme. Eh, yana cikin ma ai shine ayar gaba za ta faɗi mayan. To shine lafiya gaulun wala hum anha yunzafuna, sannan ba za su yi maye ba, ba maye kwata-kwata. Shi za annabi ya ce in mutum yana shan giyar duniya to ba zai sha ta lahira ba, domin ta lahira ita ce wa anharun min khamrin ladzatin lisharibin, ko haka Allah ya ce akwai korama wadda giya ce kawai za ta riƙa bulbulowa. Wataƙila wani idan ya ji an ce giyar sai ga kamar ba irin wannan ba ce su kawo su gulda, a sam duk ba su ba ne. To saboda haka duk ba irin wannan kaga mutum ya sha mahaukaci yake zama. Wannan ko idan mutum ya sha nutsuwa za ta bai saboda babu wayannan abubuwan a ciki. Su ma wannan duniyar ai wayannan abubuwan su suka janyo ake mutum yake a ce ya yi marisa ya sha kafso, su suke janyowa. An fahimta da kyau ko? Wannan sunayen ai ba sai mutum ya sha ba zai sani. Buri wuri da duk ba a cikin sa ake auna manja da man gyaɗa ba. To saboda haka wannan shine lafiya gaulun walahum anha yusafun, babu ciwon kai, sannan kuma ba za a riƙa maye ba. Sai Allah ya ce
وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون.
na'am To ga ƙarin daɗawa daga karramawa da za a yi wa 'yan aljanna. Kaga Allah ya faɗi ga shi kayan marmari da za a ba su, sai ya ce wa indahu, sannan za a ba 'yan aljannan nan qasiratu darbi, mata waɗanda suke rintse idanunsu, ganin su yana kan mazan su kawai. Wane mutum fa tabarakallah. Allah ya saka da alheri. Saboda haka wa indahum qasiratu darbi, a 'yan aljanna.
Allah zai ba su wato qasiratu tarfi, waɗanda za su kiyaye ganin su ga iya mazan su kawai. To shine qasiratu tarfi aini, masu manyan idanu, idanun su manya, domin babban ido yana ƙara wa mace kyau. To irin wayannan shi sa Allah ya ce wa hurun ain, ko ga mata waɗanda suke masu manya-manyan idanu, ka amsalin lu'lu'il maknun, kai ka ce lu'lu'u ne wanda aka tanada yana ɗaukan ido, haka mata aljanna su. To shine abin da yake faɗa a nan, wa indahum qasiratu tarfi ayn hurun maqsuratun fil khiyam. Kaga a duniya ne yanzu matarka da an kwana biyu kuna samun saɓani, ta kallon mudubi sai ce wallahi alfarma ne ma, saboda tana ganin cewa yanzu ta fita ma za a iya auren ta, saboda classical presentable wace cewa ta sawa a gaban mota, kuma kai ma ka sani. To amma aljanna ba wannan. Kaga yanzu baka wasa ban mata kan tafiya kallon fina-finai da waye, sai ta ga wannan da ya zo yana ta rawa yanzu ina ma mijinta ne. Haka yake faruwa. Ina ma, domin kai baka iya wannan abubuwan da yayi ba yanzu, domin dan kankanin abu ne yake iya ɗaukar hankalin mace, kankanin abu zai burge ta. To su mata aljanna ba kalle kalle, kaga ba sai sun kalla wani zai burge su ba, to ba sa kallon kowa sai kai. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa indahum qasiratu tarfi'in, sai ya ce ka annahunna, wa'annan matan kai ka ce baydun, wani irin kwai ne yadda ka san kwai, sai ya ce maknunin, wanda aka tanada. Misali da babban kwai yanzu komai zai iya hawa kansa kafin a bare, amma idan ka bare shi saboda kinsa za ga har ɗaukan ido yake, kuma duk abin da ya sauka akai zai gangara. To haka farin idan mata aljanna yake, yadda ka ga wannan farin kwan, to shine baydun maknun, wani kwai wanda Allah ya tanada. Sai Allah ya ce mi?
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Na.
قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Allah ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'd, sai sashin yan aljanna ya jiyo ya kalli sashi, ya tasaaluna, suna tambaye junansu, wai ina wane kuwa? Ana cikin hira kawai sai a ce ina wane kuwa, saboda ya san shi da wane a duniya. Suna tambaye junansu. Shine qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin su a cikin yan aljanna sai ya ce inni kana li qarin, ni kam ina da wani aboki, kowa ya san da shi. Ya qulu, kun san me yake ce mun? Ya qulu a innaka laminal musaddiqin. In muka haɗu har izgili yake mun, yana cewa wai kai yanzu kana gaskata abubuwan da ake faɗa cewa wai idan mutum ya mutu za a yi tashin alkiyama, za a yi kaza, kai yanzu ka yadda? Yace yana da abokin da in dai sun haɗu sai ya faɗi wannan kalma. Ai idza mitna wa kunna turaban, yanzu mun mutu mun zama turbaya, wa izaman mun diddige mun zama kashi, a inna lamadinu, za a dawo da mu duniya a saka mana. Shine addini din, ayyumul jaza, wato za a saka mana har sai an dawo da mu duniya a saka mana abin da muka yi. Kala sai ya ce hal antum muttali'un. Shi wannan mai faɗan wanda yake cewa yana da aboki sai ya ce da sauran yan aljanna, ko za ku zo mu je mu leƙa wuta tunda ba mu gan shi aljanna ba, mu ga ko yana can. Hal antum muttali'un, za ku raka ni mu je mu leƙa? Kamar in ka lura da amsar da ayat ta bayar ta gaba cewa suka yi a ka je ka leƙo kai. Faddala yana zuwa da ya leƙa fara'ahu sai ya gan shi fi sawa'il jahim, a tsakiyar wutar jahannama. Shi wancan mai nema ya sa shi a keken bera, sai ya gan shi a tsakiyar wutar jahannama. Ƙala sai ya ce tallahi na rantse da Allah in kitta la turdin, saura kirska halakar da ni. Haka zai gaya mana, saura kirni ma ka jefa ni a wannan halin da kake ciki. Sai ya ce walaula ni'matu rabbi, ba dan ni'imar Ubangiji na ba, la kuntu minal muhdarin, da tun muna tare da kai a wannan wutar. Imam Suddi ya kawo a tafsirinsa cewa wasu mutane ne nan da Allah ya ba da labarinsu a Banu Isra'ila su biyu. Saboda haka su biyun nan Abokai ne suna tare. To sai ya zamto suka samu dinari 6,000, sai aka raba 3,000 3,000. Bayan sun je sun yi abubuwansu, kowa aka raba 3,000. Bayan an kwana biyu sai suka haɗu, sai ɗayan ya ce da ɗayan, ina kuɗin nan naka, ka yi investing kuwa? Sai ya ce a shi ba abin da ya suna nan. Sai ya ce ai ni na ɗau 1,000, na je na yi investing ɗinta a wani business wanda zai kawo mun kuɗi. Shi kuma da ya dawo gida sai ya tashi da daddare ya sallah, ya roƙi Allah, ya ce ya Ubangiji, abokina ya yi investing a duniya, ni kuma ga tawo dinari 1,000 na yi investing ɗinta a lahira. So nake Allah Maɗaukakin sarki ka buɗe mun akawun na lahira da wannan 1,000. Washe gari ya tara talaka diyar ba musu. Bayan an kwana biyu suka kuma haɗuwa, sai ya ce da shi yaya aka yi, ka kuma investing? Ya ce har yanzu dai ba abin da ya yi. Sai ya ce to ai ni kuma na ɗauki dinari 1,000 na sai bayi da su, suna ne za su riƙa min hidima a gida, su yi mun aikin gona, kaga za a samu kuɗi. Da ya kuma dawowa da dare kuma sallah, ya ce ya Ubangiji, na ƙara wari 1,000 na wato zan ƙara investing a lahira, Allah Maɗaukakin sarki ka karɓa ma. Washe gari ya kuma tara talakawa ya raba musu. Bayan sun kuma gamuwa ya kuma tambayarsa cewa yaya, ya ce ba abin da ya yi yanzu. Ya ce ai ni kuwa wane babban mutum ne a garin nan, ya mutu ya bar matarsa kyakkyawa, saboda haka na je na biya sadaki na auro ta, kaga da ita da kuɗin da ta mallaka da komai duk nawa ne yanzu. Da ya dawo ya sallah raka a biyu, sai ya ce ya Ubangiji, ni kuma wannan 1,000 so nake ka tana da mun mata a cikin horo da aini da wannan 1,000. Ya tashi washe gari gaba ɗaya ya raba wa mutane. To shine malamai suke cewa su ne waɗannan mutanen da ya zo ya gan shi yanzu yake cewa ba dan ni'imar Ubangiji na tallahi in kita la turdin, saura iris ka halakar da ni ka sa ni in ba hanyar da ka bi tashar goliya, ba dan ni'imar Ubangiji na ba da tuni muna tare da kai a cikin wutan nan a tsakiyar jahannama. Imamu Suddi ya kawo wanda ya ce akan su ake nufi. Sannan ta shafi duk wanda za su yi haɗaka, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk haɗuwar da za ku yi da abokinka in ba a hanyar alkhairi zai dora ka wato wallahi sai an yi irin wannan, sai irin wannan ta faru. To sai Allah, to sannan malamai suka ce yana ta konewa da wuta, ya aka yi gane shi? Aka ce Allah madaukakin sarki ya bayyana masa sifarsa. Yana zuwa sai tunda dan aljanna duk abin da yake so Allah zai ma. Yana zuwa tunda Allah ya san me yake nema sai ya nuna maki, ya ce gashi nan. To sai Allah ya ce
أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون.
Allah ya ce afa ma nahnu bimayyitin. Yan aljanna hira ta yi hira saboda wato daɗi ya kama su, sai suke cewa afa ma nahnu bimayyitin, shikenan fa mu ɗin nan fa ba fa za mu mutu ba. Suna gaya wa junansu domin cewa za su mutu kuma jin daɗin zai yanke, domin duk yadda mutum yake yanzu da ya tuna cewa zai mutu shikenan kuma komai sai ya ji ya tsaya, sai ka ji daɗin ya yanke. Kana tuna cewa akwai mutuwa ba, Allah ya baka shekaru yanzu ka haura shekara 40, shekara 50, 60, da ka tuna cewa akwai mutuwa sai ka ji komai ya tsaya. Domin wata duk yadda ka so da baka so ko kana so wallahi labarin ka za sai dai ka ji ana tilka ummatun qad khalat, Allah ya ji kanwa ne shekararsa kaza da rasuwa. Domin ka san duk yadda Allah ya baka shekaru sai ka tafi. To suna faɗin wannan afa ma nahnu bimayyitin, shikenan fa mu fa ba masu mutuwa ba ne, ba za mu mutu ba. Suna faɗin kalmar don su ƙara daɗaɗawa kansu. Illa mautatan al'ula, sai dai mutuwar nan da muka yi ta farko kawai ita ce mutuwar da za mu yi. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma sannan Allah ba zai mana azaba ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna hadha lahu al-fawzul azim. Allah da kansa ya ce lallai wannan rabo ne babba, ba mutuwa sannan kuma ba azaba, ai rabo ya kai rabo. Sai Allah ya ce limithli hadha, to irin wannan aikin da wa'ancan suka yi na alkhairi bal ya'mal al'amilun, duk wanda zai aiki ya zo yi. Kun ga an buɗe mana ƙofa ko cewa duk wanda zai ba Allah to ga irin hanyar da zai bi shi, shine limithli hadha bal ya'mal al'amilun. Irin haka ake so duk ma'aikata su. Kun ga a nan malamai suke cewa a nan zaka ƙara kallon cewa Ba a shiga aljanna da baki kawai, sai ka yi aiki. Wancan hadisin da annabi ya faɗa cewa wato lan yadkhula ahadun amalahu aljanna wa wato minkum amalahu aljanna, cewa ba wanda ɗayan daga cikin ku da aikinsa zai shigar da shi aljanna, yana nan a matsayinsa, yana nan. Amma ka sani cewa shi aiki sababi ne na shiga aljanna. Idan baka aiki ba yadda za a yi. Duk inda Allah ya bayani ya aljanna, za ka sai da ya magana aiki da imani. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kaga amanu wa amilus salihati, cewa sun yi imani sun yi aiki na ƙwarai, ba kawai cewa kai sun yi imani kawai ba. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahuna wa hurun 'ain. Sai ce ka amsalil lu'lu'il, sai ce me? Jaza'an bima kanu ya'malu. Duk wannan abin da aka faɗa sai aka ce sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa ne, ba jaza'an bima kanu yaquluna ba, bima kanu ya'malu. Saboda haka wannan shine abubuwan da ya kamata mu kalla ko da yaushe. Idan mutum yana so ya haɗu da Allah salim alim, to ya aiki. Duk abin da Allah ya ce a yi, to yi ƙoƙarin yi. To shine wannan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Allah madaukakin sarki ya ce: a zalika khairun nuzulan, shin wannan yanzu shine mafi alkhairin masauki inda 'yan aljannan nan suke? Shine mafi alkhairin masauki inda ake yi wa wato baki gara, shi yafi alkhairi? Am shajaratu zaqqum, ko wannan bishiyar ta zaqqum wadda take cikin tsakiyar jahannama, bishiyar kaya ce wanda da zarar 'yan aljanna sun ji yunwa suna ta ihun yunwa, sai a ce su je su ci wannan. Wa in yastagisu, afwan, da zarar 'yan wuta sun ji sai a ce su je su ci wannan, cewa wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Da zarar 'yan wuta wato sun ji yunwa sai a ce da su to ku je ku ci wannan bishiyar. Ita kuma bishiyar kaya ce a cikinta. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wato da sun nemi agaji, yugasu bima'in kalmuhul, sai a agaza musu, a ba su wani irin ruwa kamar ruwan dalma, ruwan mugunya ne na 'yan wuta, shi za a sa sai ya tattafasa, boiling point din ya wuce 100, wani 100 ya tafi inda zai tafi. To sai a ba su, saboda bala'in kishirwa da suke ji, sai sun ɗauka sun kai fuskar su. Da sun kai fuska kuma ya shuli wuju, sai ya yi fuskar gaba ɗaya ya ƙona ta, saboda tiririn wutar, tiririn zafin ruwan. Kaga boiling point din ya wuce na man gyaɗa da man gero, ya wuce shi. Saboda haka sai ya ƙone fuskar gaba ɗaya ya zagon yadda ita, shine ya shuli wuju. Sai Allah ya ce bi isa sharabu wa sa'at murtafaqa. Tir da abin da za su sha, kuma sai sun sha fa, dole sai sun sha saboda bala'in da suke ciki, kuma sai ya zagon yadda fuskar. Haka za a yi ta musu. Eh, haka za a yi ta dawo da ita, ta zagonye a dawo da ita, kuma haka za a yi ta musu. Shine azaba, shine wato am shajaratu zaqqum, ko bishiyar zaqqum. Sai Allah yake kamar ka tambaya bai ce bishiyar zaqqum, zaqqum, sai ce inna ja'alnaha fitnatan. Ai ta wannan bishiyar mun sanya ta ne fitnatan, dan jarrabawa, lizalimin, ga azalimai kawai. Innaha shajaratun, sai Allah ya ce saurara ka ji, wata irin bishiya ce da takhruju fi aslil jahim, take fitowa a tsakiyar wutar jahannama, a tsakiyar wuta. Don kaga ba a buƙatar hankalinka anan, so ake aka yadda, domin wani zai ce ya za a yi bishiya ta fito a cikin wuta? To ka manta inda aka gaya ma cewa akwai kunama da macizai duk a wuta, ko ba haka bane? Ya za a abu mai rai irin wannan dabbobin su rayu? Amma saboda su Allah ya yi su ne da wannan sinadarin cewa wutar ba za ta yi musu komai ba, domin iya azaba da su ya halice su. To ita ma wannan bishiyar wutar tirarin wuta ne yake shine takinta, zafin wutar shi yake ƙara sa ta fito. To shi sa aka gaya ma so ake kawai kai imani, imani cikakke, ba imanin yaro da ɗan tsohuwa ba.
So ake ka yadda cewa lallai Allah madaukakin sarki duk abun nan da ya faɗa lallai yana na. Yawwa, to kaga kwamanda ya ce dabbobin da ke rayuwa ƙarƙashin suno misali, kagan ka ɗauki irin dabbobi namu ne yanzu ka kai su duk mutuwa za su, amma Allah ya halittu wasu ya ba su a nan kuma a nan suke rayuwa. To kaga wannan misalin ya isa. So ake duk abin da ya taso na alkiyama, kabari, ka yadda da shi kawai. Wai wani abu jiya, wani abu da ya bani mamaki, yaro na babban Huzaifa da ya dawo daga makaranta sai yake gayawa kaninsa Abdulhalim irin wa'azin da malamin sa ya musa akan kabari, yana ta faɗa yana gaya ma. Sai ya ce kuma ka sa Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci sammai gaba ɗaya duka. Sai yake cewa kuma yana ganin kowa. Ya tambaye ce yana ganin kowa? Ya ce yana saman bakwai. Sai ya ce kawai sai in hau jirgi. Wai shi ya hau jirgi shi kenan ya gama. Tunda haka ne jirgi zai hau. Sai ya ce masa ai ko me za ka hau yana ganin ka. Sai ya ce da shi da an sa mutum a kabari, ana sa shi kabari zai matse shi sai kasusuwansa sun haɗu. Sannan aka je filin tashi alkiyama, wato akwai wuta akwai aljanna. To daga yana cewa alkiyama kuma sai ya tsorata, sai ya ce yayi dan Allah in kiyama ta zo ka gaya mu. Wallahi sai kasa motsi, daga nan ya fita waje ina kallon su, sai ya kasa fita, ya ce dan Allah ya yi in kiyama ta zo ka gaya mu. Wato in ya gaya mai ya ɗau mataki kar ta zo ta gama. To so ake idan kiyama ta zo kawai ka yi 100%. Idan kai aka gaya ma a matsalar kiyama, duk abin da Allah ya faɗa ba a son hankalinka ya tasiri, ba a buƙatarsa kwata-kwata. So ake ka gamsu cewa wa'annan abubuwan da Allah ya faɗa lallai za su tabbata. Shi sa magabata suka ji kiyamar suke kuka. Kai kwa za a faɗa yanzu wani abun ma ka sheke da dariya ba ruwanka. To kaga yadda Allah yake gaya mana cewa wata irin bishiya ce da za ta fito a tsakiyar jahannama. Ɗal'uha, ‘ya'yanta, abubuwan da za su riƙa fitowa na jikin ‘ya'yan bishiyar, ka annahu ru'usu shayaɗi, kai ka ce ‘ya'yan kai kawunan shedanu ne, kan shedan aka yake kamar kan shedan. To yanzu kan shedan waye ya taba gani? Shine malamai suke cewa inda za a zo yanzu a ce kowa a masallacin nan a ba shi takarda ta drawing da pencil a ce ya zana kan shedan, duk wanda ya nasa ya fi kyau ba zai ci maki ba, sai wanda nasa ya fi muni. Ko ba haka ba ne? Wanda nasa ya fi muni sai ya fi kowa maki. Domin abin da ake hararowa, ka san shedan, daga jin shedan ka san cewa ba kyakkyawa ba ne. To wanda na to shine Allah yake wato halarto ma da nesa kusa cewa ka annahu ru'usu shayatin, kamar kan shedanu haka wannan ƴaƴan bishiyar yake. Sai Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha, kuma sai sun ci daga wannan wutar. Fa mali'una min halbudun, su cika cikin su da shi. Ku duba ku ga wannan abin da yake kamar garwashi manya manya, shi za su ci, kuma ga ruwan da za su riƙa sha da shi za su cika cikin su. Wancan ruwan da sun ɗebo ga kishirwa an cika ciki da kawunan shedanu, sannan ga kishirwa a kawo ruwan mugunya mai kama da ruwan dalma wanda yake ya gama tafasa a ce kuma su sha. To shine fa mali'una min halbudun. Sai Allah ya ce
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana cewa duk da ka wuce darasin ma cewa summa inna marji'ahum la ila summa inna lahum alaiha la shawban min hamim. Sannan suna cikin wutar jahannama za a riƙa ba su wato abin da za su sha na wato na ruwan zafi, shine ruwan mugunya, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa, ruwan mugunya tafashashe shine ruwan su. Summa inna marji'ahum la ila al-jahim. Allah madaukakin sarki ya ce sannan makomarsu ita ce wutar jahannama. Innahum alfau aba'ahum dallin, domin sun yi biyayya ga iyayensu batattu.
Shine ya janyo musu wannan matsalar. Wa hum ala atharihim yuhra'un, suna bibiyar iyayensu ne kwabo da kwabo. Saboda haka cewa suka yi, wato duk abin da inna wajadna alaiha aba'ana kadhalika yaf'alu, duk abin da iyayenmu suka yi. Wai za qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Sai Allah ya ce aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Can wala ya'qiluna, nan wala yahtadun. Ba ko da ba su hankalta ba, ba su da hankali, ba sa shiriya, sai kun musu biyayya kobo da kobo akai. Shi sa Allah ya faɗa a suratul Zukhruf, qala aw law ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Kaji ba amsar da annabi ya bayar da suka ce su abin da suke biyayya ga shi shine abin da iyayensu suka zo da shi kwabo da kwabo, iyaye da kakanni. Sai annabi ya ce ko da na zo muku da abin da yake shine mafi shiriya dangane da abin da kuka samu iyaye da kakanni akai. Sai suka ce kaga inna bima ursiltum bihi kafirun, ai mu abin da aka aiko ku da shi ne muka kafircewa. Saboda haka ba gaskiya suke nema ba. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda wato a nan abubuwan wa hum ala atharihim yuhra'una ay yusri'un, suna gaggawa kwabo da kwabo shine yuhra'un, suna bin su da sauri duk abin da suka yi. Kuma idan suka yi abin alkhairi ba za su yi su akan alkhairin ba sai na tsiya. Kaga ai Annabi Yusuf cewa wata ba'atu millata aba'i, kaga shi biyayyar da yawa iyaye da kakanni ai ta alkhairi ce, me yasa ba za su irin wancan ba? Sannan na san zuciya ne yake sa su yi biyayya. Ai iyayensu da kakanni sun taho a gidajen kara ne da azara, me yasa yanzu suke manyan gidaje su? Kaga abun zabi suke kenan. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana wannan abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya da malaman mu Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka ba mu tsawon kwana mai amfani, idan ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, duk abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sako a gaba Allah ka shiga lamarin su, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.